Bayan abubuwa da dama da suke faruwa a jihar Kano a siyasance, musamman a tsakar gidan jam'iyyar ku ta APC, ficewar tsohon mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daga jam'iyyar taku zuwa jam'iyyar ADC a jiya ya sa an jiyo ka kana ta kalaman cewa kun ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Wai mai kwamanda yake nufi da wannan kalamai?
To, abin da nake nufi, ka san shi sha'anin siyasa, watan ɗan siyasa kake bar wa siyasa. Shi yasa karin magana Hausa suke cewa dole ka bar wa dari ya kyankyasa kwansa. Saboda abin da isa mun daɗe muna faɗa, tuni kusan yau shekara 2 ina faɗin cewa APC akwai matsala. Matsalar ita ce ta son zuciya ta gida-gida, wannan ba za ta bar APC watan ta kai labari ba. Sannan kuma dukkan abin da al'umma suke so a demokuraɗiyya ya kamata a basu, saboda ita demokuraɗiyya ba mulki ba ne. Mulki wasu tsiraru ne za a zaɓa daga kwamishinoni zuwa gwamna da sauransu, shugaban ƙasa zuwa ministoci, za su yanke hukuncin abin da suka ga ya dace. To amma maganar siyasa dole a bar wa 'yan siyasa. Mu da muke tare da 'yan siyasa birni da ƙauye, muke tare da su dare da rana, idan mun ba da shawara ya kamata a ɗauka. To amma su masu mulkin gani suke kamar su suka fi kowa iya, su suka fi kowa tunani, su suka fi kowa hankali da hangen nesa, suke abin da suka dama. Wannan har kuma abin da ba ma so ya zo ya tabbata a cikin APC. Kuma tuntuni na daɗe ina faɗa cewa ita fa siyasa watan kamar doki ne, idan ka ja shi ka kai shi bakin ruwa, ba dole ne kuma za ka sha ruwan ba. To mun daɗe muna faɗa, yau ga shi har ta kai ta kawo irin zaizayar ƙasa ta siyasa da ta sami APC a jihar Kano koma a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda mulki a koda wani lokaci idan kaiwa mutane adalci ba sai ka kira su ba, da kansu za su zo. In kaiwa mutane rashin adalci, duk kiran da zaka ko gida-gida zaka bi su, ba za su zo ba, saboda suna ganin demokuraɗiyyar nan ba ta da amfani a gare su. Talakawa suna ganin demokuraɗiyya a ƙarƙashin gwamnatinmu ta APC kusan ba ta da amfani. Sun shiga halin ƙaƙa na kayi, babu tsaro, ga yunwa, ga talauci, ga kuma rashin kwanciyar hankali, babu ruwan sha, babu ilimin 'ya'yansu, sannan babu ƙashi.
Ku ne ba kuka tallata wa al'umma jam'iyyar ta zo ta gaza ɗin. Shin yanzu za su iya yarda da ku idan kuka ɗauko ta jam'iyyar kuka ce musu ku je ku zaɓi kaza, ganin abin da ya faru da su bayan sun bi umarninku a baya na zaɓar wata jam'iyya?
Ta kasan tarihin kwamanda a siyasa, bana jin na taɓa fita a siyasa tun da nake daga wata in koma wata, tun daga lokacin PRP, sannan muka zo muka yi NRC, muka zo muka yi UNCP, sannan kuma muka zo muka yi NANPP, sannan muka zo muka yi CPC, sannan kuma muka ba da gudunmawa aka gina APC.
Wato kai sai dai a narke da kai daga wata jam'iyya.
Ni sai dai a narke da ni daga wata jam'iyya zuwa wata, ita ma kuma sau ɗaya, saboda lokacin shugaba Muhammadu Buhari, saboda tsangwamar da muka gamu da ita a jam'iyyar mu ta
CPC.
A'a, ta ANPP. Dalilin kenan da aka yi CPC. Kuma sai da ya shawarce mu, ice ko mu ɗauko wata jam'iyya ko mu yi tamu ko kuma mu ci gaba da zama. Gaba ɗaya su 36 ya kafa kwamiti na jihohi, muka ga cewa ya dace mu yi jama'iyyar mu, shine muka yi CPC. Kuma muna cikin CPC, Bola Tinubu izo akan cewa ya kamata a haɗe dan a ceci ƙasa.